da haƙƙin baƙi. Wa'annan haƙoƙi dole ka san su kuma dole ka sauke su. Allah ta'ala ya wajabta maka haka. Malamai sun yi bayanin haƙoƙin nan a jere ɗaya bayan ɗaya, ka koma littattafansu, littattafan shari'a. Inna Allah khabirun bima ta'malun. Yan uwa musulmai, a gurguje kamar yadda na ce, zan tsaya da mu akan abin da ya rage na wa'annan halaye da wa'annan ayyuka wanda aka la'ani ma'abotansu a littafin Allah. Sunnar Manzon Allah ingantatta ta la'ane su. Ina kaicin mal'unina. Wallahu yaqulu wa man yal'anillah falan tajid lahu nasir. Duk wanda Allah ya kore shi daga rahama, saboda la'anu ma'anarsa kora, ko a jam'iyya yau aka kore ka sai an je yanta maka. Ballanta na yadda mun zo kusa, me ya tsammanin ka Allah ya kore ka daga rahamarsa? Ko mutum aka ce yau an kore shi a gidansu, to duk mutumin kirki ba zai hulɗa da shi ba. To me ya zaton ka Allah ya tsine wa mutum? Duk ko Allah ya tsina wani aiki daga cikin ayyuka, yau ga wani na yin sa, an yi da shi ya bari ya ki bari, ai sai a guje shi. Wata ayar ta ce ula'ika alladhina la'anahumullah, wa'annan munafukai su ne wanda Allah ya tsine musu, ya kore su daga rahama. Sakamakon cire su daga rahama shine yasa a sammahu ya kurumtar da su. In dai za a faɗi musu gaskiya ba sa ji. Da za ka taɓa shi ka ce kaza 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 kaza, sai ɗauka ba da shi ake ba. Wa a'ama absara. Saboda haka nan wa'azi bai musu amfani. To wa'annan wa'anda aka la'anta, kamar da ce muku mun samu guda biyar, ga su ga saura na shida. Min asbabil la'ani, daga cikin dalilai da kansa mutum ya cancanci kora daga rahamar Allah, tashabbuhur rijali bin nisa'i, kamanceceniyar maza da siffofin mata, sa kaya irin na mata, irin abin wuya, irin warwaro. Warwaro ba agogo ne ba. Yau har akwai mazan da suke yi, samarin da suke sa ɗan kunne, akwai masu yin kitso. Asalin kitso ba haram ne ba, sai dai na ‘yan iska ne wannan. Inda kitso ne na bi'a haka kawai mutum ce eh to shi yana son ya bar gashinsa zai kitsa shi, wannan ba matsala ne ba. Amma irin wannan wanda ake na ‘yan iska ne, kitso ne sananne, an san dalilinsa, an san abin da ya janyo shi. To fa duk wanda hatta ko da misalin irin abu samari masu ɗaura abu rawani, a daina ko aiki ko wani bai sa a ɗaura shi irin yadda ke ɗaura ɗan kwali. Za ka ya so ya kama da ɗan kwali, ko dai ka naɗa ko ka yafa shi irin yadda maza ke yafawa. In ku ka ɗaura shi irin yadda ke ɗaura ɗan kwali, ka cancanci la'anar Allah. To ya cancanci kora Allah. Nan take idan mutum ya aikata abin da aka kore shi daga rahama, ba a kore shi ba, sai an faɗa masa. Shi ba abin da dame shi, haka zai yi. Shi kenan kuwa kai ne za ka bi Allah, kai ka san ba Allah ne zai bi ka ba. Sau da nan abin da ya sa ake gaya maka ana hakkin zamantakewa, dole a gaya maka ga fa abin da ka shiga ciki ta hanyar karramawa, ba ta hanyar wulaƙantawa ba. Na ciyar a ce mutum jahili, ai ba haka ake yin kaza ba, a'a. A zaunar da shi cikin lalama, kuma sannan in akwai mai mutuncin da zai iya gaya masa, bai kamata ya gaya wanda zai gaya masa wanda bai dace ba. Zaunar da shi, wani an kitso bai dace ba, wannan kitso ga asalinsa, ga wanda kuke koyi da shi, ga wanda ga in ma za ka yi kitson to ka je ka yi irin na bi'a, ga yadda ake yinsa, ga yadda ake yinsa, amma wannan asalinsa ga inda ya kullo, in ma ɗan ƙwallo Wa imma ɗan dirama, wa imma wani ɗan rawa, wa imma wani kaza. Wannan koyi ne da kafirai, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, kuma koyi ne da mata. To wannan shine kawai mawdu'i. Duk abin da ya biyo a ƙarƙashin sa magana ne. Ana ce mazaje, hizaru tashabbuha bin nisa, ku daina kwaikwayon mata. Wa hadarna ma'asharan nisa, ku kuma mata ku kiyayi koyi da maza. Daga tana sa kaya irin na jeans, wando suke sawa irin wandon maza. Akwai wandon mata musamman, amma akwai na maza, riga irin ta maza, matsatsen kaya ko gajeren kaya irin ainihin na maza. Fa kullu ula'ika tulahiquhumul la'ana. Duka wa'innan da aka faɗi, koran nan takan taro su. Labari ya zo daga ɗan Abbas. Allah ta'ala ka daɗa yarda wa ɗan Abbas da mahaifinsa. Cewar annabi ya ce la'anallahu al-mutashabbihati minan nisa'i birrijal. Allah ya la'ani mata masu kamantuwa da ainihin masu kamantuwa da maza. Haka maza masu kamantuwa da mata. Saboda haka nan wannan siffofi matan yana nan, mazan haka. Ya zo wani hadisin la'ana Allahu rajula yalbasu libsatal mar'a. Allah ya la'ani namijin da yake sa kayan mace ko matar da take sa kayan namiji. A wani riwayan yana cewa ainihin la'anan nabiyyu, annabi ya la'ani al-mukhannifina min ar-rijal, wanda suke matancewa daga maza. Ai su dinga karairaya irin ta maza, ɗaura zani, sa dai irin abubuwa, karairaya magana da tafiya irin tasu, wa mutarajjilati, da mata masu mazancewa, ta dinga irin kazar kazar ɗin samari. Wa qala akhrijuhunna min buyutikum. Annabi ke ku fitar da su daga gidajen. Wai hal mutashabbihina wal mukhannithina wal mutarajjilat. Wannan ɗaya kenan. Wanne suna za mu bashi? Kama in kamance ne da mata, mata su kamantu da maza, ya yi yawa Hausa ne. Eh? Ɗan daudu, to mace fa? Yan daudu ita ma? Eh, kallabi, haɗa kalmomi. Talam za magana dai sananniya ce ma ba sama mata suna ba ko ba zai mantu ba. Ko ka karanto hadisin a jika irin wa'annan abubuwa ya kamata a san su. Wanda ke siffatuwa da su mu a da hatta kai akwai irin wani abinci da ba a cinsa. Ga shi halal ne saboda ya yi suna ga inda ake samunsa, ga masu sayar da shi. In an gan shi a tare da kai za a ɗauka ka je gidansu can ka je ka sayo. Ka haƙura da abincin saboda kakka tozarta, saboda saddu zari'a. Mu a mazhabar mu Maliki akwai saddu zari'a, duk abin da zai ja ma zagi ko zai jawo a tuhumce ka ba za ka aikata shi ba. Shine wannan. Eh, har shi bai halatta ba tunda kayan namiji ne. Bai halatta ba ta ɗauki babbar riga ta sa ko wandonsa, abin nan haram ne. Ta ce mata ko ita take sha'awan haka ba za a ce a ɗaki ne ba, Allah na gani. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wanda ya tsinuwar Allah ne. Kamar misalin mazajen da kan ce ne su suna son wannan kaya a dinga sa musu a ɗaki su dinga gani. To ai da mamaki kai saboda Allah ya tsine ma ba mai kyau sai kayan annan. In ba dai rashin rabo ba. Ai duk mu kowanne jama'a da kwalliyarsu. Ita wannan kwalliya da kake gani daga Allah take. Shi ya tsara ka'idan kwalliyan ga yadda take, ga yadda take, ga yadda take. In ka fita uniform ɗin ka yi sabo. Wannan kaya da muke sawa lada muke sa za a ba mu a kayan tun da uniform ne.
Sai ka ɗinka kaya irin kwatankwacin irin yadda Annabi ya ce a yi. Ba a sa matsatse, ba a sa kaza, halal ne ka sa fari ko ka sa ja ko ka sa menene ko ka sa menene. Ga irin yanayin ɗinki, ga irin inda zai suturce maka, ga irin yadda zai yi kaza. To haka ita wannan kwalliya daga Allah take, daga Annabi take. Kaga da kafin a wajabta kwalliya, kada mu zaƙe da yawa mu tafi da nisa, muna da aiki a gaban mu. Ai kaga da Annabi yakan so ya kwaikwayi Yahudawa, duk abin da ba a saukar masa ba yakan sa kayan Ahlul kitabi. Ana saukar masa da abun nan shi kenan sai aka ware, aka cika ai kwaikwayo da su. Suna gashin su zaka iske sigar gashin su ana kwantar da shi dama ne ko hagu. To har yanzu ka kulle su ba su canza ba, tun zamanin Annabi haka suke. Za a raba shi sai ko dama ne zuwa yawa daga zuwa hagu haka, daga dama to ni kenan yanzu ka tunda kai kai haka. To haka haka za ga ya ɗan ƙitara ya tafi haka, sun kwantar da shi haka. Haka za ka ga tsofaffinsu, haka za ka ga samarinsu, ba su canzawa. Su ko Laraba ya raba shi a tsakiya. Hanya za ka ji ana ce mafarqu ra'asi. In an raba shi wannan gashi ya ƙauna ga yar hanya ta tafi a tsakiya. Mu kuma baƙaƙe a galabiyan kwalliyar mu aski. Sai dai ba dole ne ba. Annabi ya ce in kana son gashi to ka gyara shi. Amma ba za ka bar shi ba ya zama ya kudundune mutum ya zama tamkar mahaukaci. Har wanda zai bar gashi daga cikin koto ya karrama shi, ya gyara shi, ya tsefe shi, ya shafa masa mai, wannan babu laifi an yi haka, ba hana ba. Amma mutum bashi ya kudundune, wannan an hana. To sai mu ga mu mafi yawanci bi mu aski ya fi sauƙi, tunda wannan ana kashe masa kuɗi sosai. Sannan zama gyara shi yana iya ɗaukar maka lokaci. Su kuwa wancan duk da ma bi'arsa da sun taso haka bai ba su wahala. Wannan duk mu bashi, ba nan za mu je ba. Na bakwai, wannan ya samu sunansa. Wato lahiqul la'ana, ita wannan la'ana tana samun kazalika an-nisa'ul mughayyiratu li khalqillah, mata masu canza halittan Allah. Kenan mun baro wa'incan ƴan daudu. Wata tambihi kaɗan da kan ƴan daudu, yau ka dubi yadda aka ɗauki ƴan daudu kuma. Hatta fa za ka ga matan Ahlus sunna in za a yi aure ƴan daudu ke girki. Na ga gidaje da dama haka. Kuna Ahlus sunna wai matan ku ba za su yi girki ba sai a ebo ƴan daudu. Me yasa haka? Saboda sun fi iya girki. Mu kuwa a tasowar mu mun san muna kyaman abincin ɗan daudu. Dattijo bai ci baka abincin ɗan daudu. Ga wani misali ya ce dattawan na haka, da za ka ɗauko mu a wurinmu ne sai dai ba kowane wuri ba. Doya da ƙwai in ka kai musu wasu cewa, saboda galibin 'yan daudu ke soya su. Sai dai a gidansa aka soya. Amma a kasuwa ka gama zagayen ka, kana zuwa gidajen karuwai za ka ga doya da ƙwai. Shi saka ga ba a fai cinsa ba, ƙyamar cinsa ma ake. Ba doya ce haram ba, ba ƙwan ne haram ba, saboda masu soya shi. Ta kai yanzu mutum ya ɗebo 'yan daudu su yi girki a gidansa. Hai, abin ya lalace. Bisa haƙula'i. To shikenan mu koma wurin maganan kwalliya, canza halittan Allah na mata. Yau gashi in aka ce hatta misalin in za a yi aure ana canza halitta, a canza halittar fiskar kanta ta bakin yara har POP ake wa fiska. Da aka POP na aka danna aka danna haka ake wa fiska. A tada hancin, a shafa masa wani abu mai kauri, a ɗaga nan, nan naɗe wanda ke ciki duka a tayar da shi. Baƙa a mayar da ita fara, mai hanci mai kaza, tana yin wanka gaba da ta canza. Tunda me in aka yi wanka wannan POP ɗin zai ɓare. Amma in ka ga halitta ka sai ka ɗauka halittar ta. Wannan abu haramun ne, kuma in an je an dawo sai ka tadda wani wuri maza ke yi. Akwai lokacin da wani ya ce ai a jiha kaza Jihar ba na son faɗinta, kamar na muzanta jihar. Namiji ne ya fi iyawa. Shi ya fi kowa iya yi wa mata kwalliya. Lalacewar mu ta kai haka. Ba maganan kasan zai iya kwalliya ba muharrami ne ba. Wanda ya fi iya yi wa mace kwalliya namiji ne. Ya yi suna har ana nuna shi ai a TV ga yadda yake, a wayoyi ma ake tura ga yadda yake kwalliyan, yana latsa fiskan mace, daddanna ya kwantar da kaza, yi menene, ya lakatar ɗan wani abu, ya isa da ya daddaɓe, ya yi wane ne. Ya gama wannan ɗin gaba ɗaya, a aske giran, a ɗauko gashin a sa. Giran sama ake, hatta leɓen akwai giran leɓe. Wani nan wanda yake kasuwa ya ɗebo mis da ce kai kuma da kayan ka ne ba zan iya ganewa ba gaskiya. Saboda me zai ci min lokaci. Kaga wannan malam shine wanda in an ɓare shi, in an sa sai a ga yayi siriri, yayi wane ne. Wannan kuma an sa shi a gefen giran sama ga nashi, na ƙasa ga nashi, za a saita a liƙa. In ka ganta ka ganta da muzu-muzu da gira masnu'iya. A bi a fere ya haƙori, a yi mai kila haƙori ma na POP ɗinsa shine dai ba a gaya ban ba. Amma dai ferayewa a gyara su, a siranta su, a yi wa wane ne irin yadda ake abun nan. Yara masu kace ce kaga kana kakule kakule a kasuwa ake nuna. Wai a rumfuna ku ga rumfuna inda ake ma kana zaune da ga yan mata sun cika rumfan, namiji ne musu. Lallen da ake ɗaurawa namiji ne ke iya lalle. Kuna da wannan kaɗai bai isa ba, Allah ya ɗoro mana waɗanda za su dinga gasa mana ƙwai a hannu. Masibobi su same mu daji ba ka tsallakawa nan da nan za a dawo da kai. Ka yi sa'a kenan. In ku ba haka ba, in ka shiga hannu sai dai a ce da Allah ku yi haƙuri, mu fa ba za ma mu karɓi kuɗi ba, za mu kawo shi bakin titi mu ajiye muku shi. Za a taimake ku, mun ga mutumin kirki ne, bari mu kawo shi bakin titi mu kashe shi, ku zo ku ɗauki gawa. Shi ikon Allah. Malam mun bar Allah. Wanda tsinuwa har ta fito fili kafin a je lahira. Ko haka aka bar mu yadda muke raye yanzu, kowa na cikin ɗarɗar, kowa na cikin firgici, ya ishe mu musiba. A ce a lahira babu komai. Halin da muke da shi a duniya kaɗai ya isa mai hankali to ne shi kai ruwa fa bai tsami banza. Wa ma asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum. Abunda duk ijefa ko kuka shiga sakamakon ayyukan kanku. Ayyukan suna cikin gidajenmu. Muna jin su muna kallon a ce ta ba komai, ai yaron taka ne, ai ƙuruciya ne, sai dariya. Kaga an samu tsohon banza, tsohuwar banza. Shin wannan shine yaron taka? Sabawa Allah shine yaron taka? Baligai ne fa masu irin wannan abu. Saboda haka nan wannan masu canza halittar Allah duk ma dai komai na bakwai ɗin nan dalilansa ne da sauransu. Wadhalika bin namsi. Namsu shine aske gidan. Wal washami da zane na fiska. Yanzu ana ce an ci gaba, ɗige-ɗige ake in ana so. Attafalluji fere ya haƙori, a yi siraran haƙori, a yi wushiriya. Annabi ce la'anallahu alwashima, masu sana'an zanen, masu wannan kwalliyar ɗin, sawa'un ta al'ada ko ta wannan zamanin, wal mustawshimati, da matan da suke zuwa su zauna a yi musu irin wannan kwalliyan, wannan misatu su ne wa'ancan masu aske gashin abin da wal mutanambisatu wal mutafallijatu lil husni al mughayyiratu khalqillah. Kam tukhti'ul mar'a, da dama za ka ga ɗa mace ta yi kuskure wajen saboda kwalliya shi al-mauda, wa in kanat muharrama, ko da haram ne sai ta je ta yi kwalliyan haram. Na ji akwai masu yin fatawa ma wai ya halatta mace ranar angwancinta in an mata kwalliya ba za ta yi sallah ba. In an yi wanka an kwanke kuɗin.
An wanke kuɗin da aka shi. Ba sa yin sallah nan. Wani kuma da ya fi so shaidana ce eh lalurar ta yi taimama. Sai ta yi taimama ta yi sallah, saboda idan ta yi wanka kwana 3 za ta yi. Tunda ana angwance lokaci zai kama kwana 3 ba ta wanka, sai dai ta yi taimama, saboda in ta wanke an kashe maƙudan kuɗi. Sun tafi a banza. Ni na jin wani tunda to fudulu na irin wannan da ba za ka iya cewa wance ce daga wane ba, kuma abun akwai ba mamaki Allah ya shiryar da gidansu daga baya. To kaga a irin wannan za ga da dama sai ka ji an ce a dai sai ƙala fulan, ba a faɗi sunan shi ba saboda rufa masa asiri. Uwar ta fito ta zazzage ta, yanzu za ki je ki yi sallah, to ke ba ki ganin mako nawa aka kashe akan wannan kwalliyar. Na kusan kun ƙi na gaya mana kila da a ce mutum kullum na tsoron kakkace to ai takan kai miliyan kaza, takan kai dubu kaza wannan kwalliyar ɗin, saboda kada a ce ka sani shi kawai ko ba zai faɗi ba. Saboda idan ka faɗi kila ka taɓa gani ko an wayarka ko ka san inda ake ko kai ma an yi wa matarka, to sai ga mutum ya yi shiru. To amma da dama rufe ake, amma kun san kuɗi ake kashewa ba ƙanana ba a wannan kwalliyar. Ya iya yiwa kawai gari kai baka sani ana a gidanka ba, tunda da dama mai yan ko kula ne. Abinda ake ba ma bin diddiki, mutum bai bin diddikin gidansa. To mutumin da bai bi diddikin kuɗinsa ba ma ba zai iya bin diddikin gidansa. Ba ka gane saboda rashin bin diddiki ko shago ka buɗe ka ɗauko wani kasa a ciki sai dai a yi gayyar rufe shi. Sai dai a gayyar rufe shi. Ba bin diddiki. Haka komai na muke kara zube. To iyalan ma haka suke kara zube. Yakka sai ta je ta yi wannan baka sani ba. Can ana ce maka liman, liman, liman. In an yi magana ce to yar gidan liman mata wannan kwalliya. Saboda haka nan wannan abu in kawai ta shadduri ne. Yar malam wane tana irin wannan. Yar Alhaji wane babanmu malami ne bai hana mana yi ba. Ƙarshe ki kuma baban yana nan bai sani ba. Baka sani ba za ce ba komai ba komai, sai matan nan sun iya ai shiru ba za a faɗi abin ba, sai a bari idan malam ya ji ma zuciya za ta ɓaci. Uwa sai ta ce in Alhaji ya sani ba ruwana, wallahi ba ruwana. Ki ɓoɓɓoye kenan. Idan kuka bari masifan nan malam ya ji magana nan a gidan nan yau, to kuwa sai ya shiga wani hali. Gashi nan zuwa, gashi nan zuwa a rufe abu, sannu baba ina wuri sai ka ɗauka lafiya na ne. Ice ko dai ba a magana banza ba a shigar ta kana sai ba zai yi wannan abu a gidan nan. Gidan malam, gidan alhaji, waye zai yi wannan? Nan ko sun gama sharri. Sannan mutane makiya Allah da suka gani ba su zuwa su gaya maka. Ko da misalin wasu in an faɗi sukan yi ɓatanci an sama ido a gida. Amma akwai wanda suke so a faɗa musu. Kuma ma'aziratan inda rabbika, ka faɗi ko su yi aiki da shi ko ka su yi aiki da shi a rage nasu. To wannan la'ana ta shafi wa'annan duka. To wannan wanda suna ne za mu ba shi. Tagayyuru khalqillahi kawai. Ko kuma babin kwalliya. Kwalliya ce dai wanda ta kai har ana canza halittar Allah. Na takwas a gurguje, wa ma zannakum bi kabira. Tunda ana magana laifukan da aka tsinewa mai su, yaya wannan babban laifi daga cikin laifin ainihin zunubai masu girma wanda musulunci ya hana su. Kai ba hanawa ya ɗaya ba, ya tsinewa masu yin irin wannan aikin ɗin. Ba ma tsinewa ce ba, ya ce su fito a yaƙi. Musulunci Allah ce masu aikata haka su zo su yaƙi da Allah. Shi ya ɗaura yaƙi gare su, ya gaya musu. Wa ashabuha ainihin dinna malu'inu ala lisani, banda inda Qur'ani ya ce haka, Allah ya faɗi haka. Ainihin idan wanda ba za su daina ce da fa azanu bi harbi min Allah kai. Bayan faɗi magana ɗin tunda ya ɓoye an ɓoye magana sai a ƙarshe za a faɗe ta.
Alƙur'ani ya ce mai cin riba yaƙi yake da Allah. A cikin ƙarƙashin haka manzon Allah ma ya faɗi. Innahum akalatur riba, masu cin riba. Wannan riba duk ɗaya ne. Ribar jinkiri ko riban fifiko. Sayar da jinsi da jinsi da fifiko. Ba mamaki wani ce maka ainihin ai takaddu ne. Canza 100,000 da 900,000, 900,000 kenan ko? Wannan ya halatta, canji ne, ai ba riba a kuɗi a naira, in ji ka. In ji ka. Da kai da wanda ka ruɗa. Don kaga za ka bi wannan ka je ka bi. Amma dai riba ne. Tunda naira da naira ba bambanci, daidai suke. Riba fifiko ko ribar jinkiri, ribar bashi. In kana da kuɗinka yanzu to kaza za a ƙara ma. In ko ya ƙaru za a ci gaba da ƙara ma, za a ci gaba da ƙara ma har a wayi gari ana ƙara maka ka ƙare. Haka yake. Ana ƙara ma, ana ƙara ma sai ka ƙare. Gida ne aka ba ka ba su gidanka, sun baka bashin miliyan 5. Gidan nan miliyan 20 ne. Suna ƙara ma, suna ƙara ma, wata ran sai kulle. Ya kai miliyan 20. Ai ka ƙare. In suka tada lalata su ce maka to yanzu gashi nan ba za ka biya ba, kai ta harkarka. Duk miliyan 5 za ka samu miliyan kaza a shekara, a wata kaza za ka samu kaza. Ba kai ne ba za ka biya sai bayan shekara 20. Bayan shekara 20. To yanzu kai in aka cewa me yake da suna, zan kira suna. Aka ce Malam Umar mutumin tattaunawa ne. Malam Umar, aka baka bashi bayan shekara 20. Muna ta tabbata za ka kai shekara 20. Ni mai huɗu ban nan ba wai na magana ba da in an ce zan ba mutum ni da kaina ne kuke kallo. Nan da shekara 20 zan kai shekara 20. Ina tafiya na haɗa ne. Komai ni jikina ya kwance. Sannan sai bayan shekara 20 kai dai kuna son ku karɓi gidan yayana. Ya ce sai bayan shekara 20 sha kurminka. Bayan shekara 20 ya ce to ‘ya'yana, to yanzu dai kuɗin gida miliyan 30. A ai mu ba mu ci ba, ai mu ba mu sha ba. Sai kenan sai a ga wanda za a gane ce to yanzu an haƙura za a karɓi gidan kawai. A ruwan sauƙi su kwashe kayansu. Mutum nawa karɓe masa kaya, amma ba a faɗi. Sai dai ce ga kuɗi za a baka, aƙalla duk wata za ka ci ribar kaza. Su a wurinsu ba faɗuwa. A kullum ka juya gaba kake ci, gaba kake ci, gaba kake ci, gaba, ba a kaddara faɗuwa. To in ka faɗi kuma ya za a ce wannan gangancin ka ne. Ribar nasi'a. Kamar ban tsallake ba. Babun nan ne magana na yi ta a dunkule ne. Ka gane ko ban biyo kalma da kalma ba. Eh, tunda daga na takwas na shiga na, daga na bakwai na shiga na takwas. Ko dunkule ta na yi a ciki. Yawwa. Dunkule ta na yi a ciki saboda shaf shaf abun. Wa ma za shi ne na koma maganan wannan maganan riba. Innahum akalatur riba, masu cin riba. Wa mukiluhu, da masu ciyar da shi. Wa katabatuhu, da masu rubuta shi. Wa shahiduhu, da masu shaida. Duk kawai na Allah tsine musu albarka. Ka ku duk wanda aka tsinewa ya asamu wa abaka. Ya zo cikin Sahihu Muslim. La'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akilar riba. Annabi ya tsine mu mai cin riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi. Qala hum sawa, laifin su iri ɗaya. Tara kam yashqa bi hadhihi la'ana. A zamanin mu da muke ciki, mutum nawa suke tsiyacewa ta dalilin wannan la'ana? In ma baka ci riba ba, korar ta shafe ka. Kila wani ya je ya ciyo dan maka, Ko ba ka aka yi in ka ci riba, riba ka ci. Yasa abun da za ka ci sai ka bincika. A inda aka ce ba a bincike, ka ga mutum ka dinga nema a ina yake aiki, me ya sana'arsa, ya aka yi zama ka ina ruwanka da shi. Kai hukuma ne, hukuma tana da dama ta bincika mutum a anguwa. Amma ku ‘yan anguwa ba aikin ku ne ba. Wane na yake aiki? Mun san shi musulmi ne, muna sallah da shi, muna zama da shi, muna karatu. Mu ba a ɗora mana bincikensa ba. Mu ce ina kake aiki? In shi ya zo ya ce mana ina aiki a wuri kaza, ce masha Allah, Allah ya albarka. Shi kenan, amma mu ba za mu bincike shi ba. Kana zuwa masallaci ba mu taraka mu zo zauna ina kake aiki. Ko mu dinga binka ina yake shiga, ina yake fita, muna zaton shi kaza ne, muna zaton wannan ka shiga wanda ba ruwanka. Ita hukuma in ta bincika irin wannan tana da dalilinta, tana da abin da ya janyo a yaka, tun da hakkin zaman kare al'umma na hannunta. In wani mugu ne za ta iya sani, in ba mugu ne ba za ta iya sani. Eh?
Mutum ya yi kamar 300,000 a wata.
Eh.
Ƙarshen wata sai ga sun rubuta mai 1,600 interest.
Eh, an ƙara masa. Riba ne.
To ka ga da shi ko?
Oh, wannan kamar yadda malaman duniya suka amsa fatawa irin wannan kuɗin, tun da bankunan nan tushen su daga Yahudawa ne. Idan ka bar musu 100,000, 100,000, dubu kaza, in suka tattara sai ka ga sun haɗa tiriliyoyi. Idan suka tashi wa'annan tiriliyoyin da su ake yaƙan su za a sayo wa makamai, da su za a sayo makamai a ba samarin su dinga kashe ku. Ku rasa inda samarin ku suka samu makamai. Wannan tarosisin da suke haɗawa shi ke haɗawa a ci gaba da yaɗa wancan addinin da ke neman ganin ƙarshen addinin. Za ka ji a shekara suna kashe tiriliyon kaza a Afirka na dala. Ina suka same su? Idan wannan kuɗin ne. Ka karɓo su ko tifa mai marmara ka sai ka zuba anguwarku ba don ka samu lada ba. Ba ka ciyar da mutum shi. Ga wata gada nan kullum ana hawa ana samun abun nan. Ka sayo wannan rim rim ɗin nan ka zo ka sa. Ce jama'a ku zo mu mai da ƙasa. Shikenan. Alhaji Allah ya saka da a'a ba ni ne ba. Wasu kuɗi ne na Allah. Sai a ɗauka wani mutum ne kai shiru, in za ka nemi lada ka nema da kuɗinka. Amma ba da wannan ba. Ba a cin su. Na'am. Suna da dogon tarihin.
Yanzu abubuwan da ke gida malam, mutum yana da kuɗi a banki ya je karɓa babu, sai ya fito waje wani ya ce mishi zan baka 8,000.
A 10,000.
10,000.
Shi ne riba ne. Tunda ba ma canje ne ba, yau da za a ce wanda zai karɓi kuɗi ne je canzo ma ya ce wa kai ka tafi gidan abinka. Je canzo ma. Wannan kuma yana nan ma ya karɓo kuɗin ya yi. In za ka zo ka kaza shi ne kuɗi ba shi da ruwa in ji Bahaushe. Ai shi ne ainihin riban fifiko, ba shi da ruwa ne ba, riban fifiko. Za ka zo da geron ka ga gero sai dai a muda mudu da mudu daidai da daidai don iri ɗaya ne. Shi ma wannan kuɗin ne daga naira da naira kamar zinari da zinari sawa'an bi sawa hannu da hannu ba wannan. In an yi fifiko jinsi iri ɗaya an ci riba. Shi ne wanda na faɗi ɗin aka yi ce.
To aka rama kalla mun biyun duka mun yi laifi. Mun biyun duka mun yi laifi.
Da wanda ya sayar da wanda ya saya duk an haɗu. Wannan dole ne mu fito mu ce kai wannan abu faɗi ba ne fa. Duk inda za mu kawar da shi mu yi abin da za mu yi wanda muke iya ba. Mutum ya haƙura yi ƙoƙari ne bi kuɗinsa tun wuri. Ya bi hanya ya ta dace.
Da dama yadda ake tattaro jama'a, wai sai a nuna musu a ce to ai wancan ba kuɗi ba ne, wani abu ne wanda kamar a iska yake.
Za a faɗi tun ɗazu. Ƙila kada ka dawo da magana cewa ba ku da warakatu ne. Wannan kana sa wannan zai ɗaukan mana lacca daga nan kila mu kai har magariba. Cewar ma gaba ɗaya hatta ba zakka a cikinsu. Kila baka da labarin wannan. Ba zakka a cikinsu wayannan ko tiriliyon nawa kake da naira ba ka zo zakka a ciki. Don ba kuɗi da ba, ba zinari da ba. Wannan ka bar musu kansu shi yasa a can wurin da sai musu in kaga kai ba riba ne wurin ka ba rage naka. Shikenan.
Me kake faɗi? Ah, ai wannan sana'a suka saka su, shi ma na faɗe shi a yanzu. Tunda sana'a ne, shi ke yi rijista, zai je karɓo kuɗin ka bashi ladan wahalar da zai je ɗebo ko? Shi ne wannan, amma ba ya sayar ma da kuɗi ne ba. Ladan wahalansa ka je ka bashi.
Kamar yanzu a da misali kafin wannan wahalar ta kawo, idan mutum zai cire 10,000 a POS za a ɗauki ₦100.
Eh.
To yanzu kuma saboda wannan wahalar ba, in za ka cire 10,000 sai an cire 1,000.
To an sake saboda wannan bayan an sake shiga ciki. To yanzu da kai shi kenan mun ƙare.
Wurin buɗe akwai inda ake cewa in za ka buɗe sai
Malam, tsaya na ka kai wahala, na san banki ne ma.
Ai malam.
Ni shuru. Ka gane ko? Duk maganar banza ce. Ko wannan bankin da aka sa aka ce non riba, maganar banza ce. Nan dai a masallaci kwa gaya mutane haka. Amma ni ma na shiga na gano. Wannan ƴan hanyar duk da kuke zaton ba wanda ban shiga ba. Ba ma magana ba shiga ba, mu mun shiga da he da ma mutum ya ciwo bashin tukuna ribar ta tabbata. Sai nuna maka yanzu ce ga wani can, an tashi je ka tambaye shi, ka je da suka kwashe. Duk maganar banza ce ba. Su kansu ba su gina wannan bankin ba sai ta ka'idan Yahuda, ta ka'idar riba. Shi in an kaɗa ko maka tarihin ma bankuna na duniya gaba ki ɗaya muna da shi a rubuce. An kafa banki saboda kaza ne, saboda kaza ne. Ko yanzu maganan da ake yi, ba Yahude da ba Yahude bai ce riba tsakaninsa. Mu ne suka ce mu jakuna ne ba mutane ne ba, amma ba jaki dawaki suka ce dukiyan kowa na wanta mu ta halatta. In aka karɓe aka kashe kawai a bar mutum mu je mu kashe junanmu. Kar ku wahalar da kanku da wannan yaudarar da aka yi. Duk ciki ba irin wanda bai ga har na je na har wanda aka ce kai daga Ingila sai da aka zo min da buɗe akawun saboda suna ganin gine-ginen nan kuɗi ake da su. Aka ce director sai da zo ce ina so ya ganni in ba da ranar da nake so. Na ce Allah ya kai mu. Yanzu zo lokaci kaza, na ce musu ƙarfe 9 na dare don su ƙyale ni. Malam, 9 da dare ya gashi da katon mota. To, ni na so na su rabu da ni a ɗan ƙauye na. Ginin nan gane suke ba ne, ai mana akwai inda za a ɗaya ce ya ɗauko min Pakistan, ya ɗauko min Iraq, ya ɗauko min kaza ne ga yadda ake. A yanzu ma wannan bankin a duniya gaba da su ne suke cin riba. Wancan ma na Yahudawa kusan shirye-shiryen ya ma kare ma an kusa gamawa da shi ba. Ai kaji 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 malam, ai kaji kaji malam, ya gama min na rasa inda zan kullo masa, na ce musu to yanzu abun da za a yi kasan ban da ƙwaƙwalwa sosai. Ni ban kai riƙe abubuwa ba. Amma a yanzu maganganun nan da kai, ka yi haƙuri fa. Ko za ka iya ban su a rubuce? Saboda in ji in samu yan kwamiti. Mun wayar musu da kai yadda ka wayar min da kai ɗin nan. Sai ce wannan shi komai sauƙi. Rana kaza aka je aka rubuto wanda na ce a ban, na ce je ka riƙe takardar na bar ma. Ba shi ta suke ji ba. Duk wata magana da za ka yi kan banki maganar banza ce. Kai dai lalura in ta kama ba inda za ka je kuɗin ka kai kaji. Shi ke nan kawai. Kafin ta Allah ta kasance. Don ba za mu ci gaba da zama haka ba, Allah zai kawo canji. Komai girman kafirci zai yi ƙasa. A kwana a tashi. Ina Fir'auna? Ya yanzu da ka ga kudu ba iyayen mu ai na Fir'auna wa Hamana ana musu tsiyana ce kullum huɗu ba ɗaya, kullum huɗu ba ɗaya, ta huɗu ba ɗaya da kun gyara ta. Ina Fir'auna? Ya halaka. Ina Hamana? Ya darkaki. Ina Karuna? Ya murmushi. Ina Namarudu? Babu shi. Ce to kuma za ku kare. Duk wani kafirci shi ma sai ya faɗo ƙasa. Gaskiyansu. Duk wannan jagwalgwalan ba wanda Allah ya sa ba wanda ba mu shiga ciki ba. Kuma wannan da alaƙa da su. Duk magana da za a gaya maka maganar banza ce. Saboda haka nan za a ga wanda za su kam ya shiga. Ai kamar wannan magana ne, na san da wuya ku bari a tsallake nan wurin. Mutum nawa suka shiga masifa ta dalilin wannan riba? Duk ba wannan abu ne jefa ma ciki ba yanzu. Kusan za ka ga yanzu ko wani abu ake mutane sun yi sara-sara a gari. Riba. An dafe kuɗi.
Afaradun bil mujtama, ɗaiɗaikun jama'a da suka tsiyace nawa. Kai ma in kai kake da kanka, Alhaji wani ya durƙushe, riban banki ne. Alhaji wani ya durƙushe, riban banki ne. Alhaji wani ya durƙushe, riban banki. Hajiya wance ma da ta mutu, riban banki. Yanzu ko babban mutum ya mutu, ka sa in ka je jana'izar ka duba da kyau, za ga wasu mutane da kwat sun haɗu kamar su kaza, sun yi dungun-dungun, ciki har da arna. A zo a tabbatar da Alhaji ya mutu. Alhaji ya mutu, ya mutu, ku je ku gani. A gama binnewa, su je janaza, su dawo, su kurɗaɗa, su shiga su yi ta'aziyya wa babansa ko ta'aziyya wa iyalansa. A samu mai iya magana ya shiru, su je suna ji, to sun zo ta'aziyya ta Alhaji fa ya mutu. A kawun an toshe, sai an biya kuɗin banki tukuna. Ba su faɗa muku wannan. Amma wanda aka yi wa ayi asari. Da ko suna ta biyo ka, ɗan ƙauye ne kai, kawo kuɗin ka nan mu haɓaka maka sau yanzu nan za ka zama mai kuɗi, za a gara da kai da duniya, za ka buga da duniya, ka buga da lahira. Ba a cewa in za ka je ka shiga kayanka, amma dai amana. Wannan shine hatsarin da ake ciki. Yaudara ce, shigo shigo ba zurfi. Duk wanda ya shiga kwana su malam bai fita. Sawwala lahum ash-shaytan wa amla lahum at-takaththur bir riba, neman kuɗi da wannan riba. Wa hal alima haula'i anna riba, wai su waɗannan da suke mai daban da an yaudare su kaɗan, an ba su kalmomi, an ba su kalmomi, sai su ka wai ko sun san kuwa abin da aka ce annar riba wa in kasura fa aqibatuhu ila kulli. Ko nawa ka tara kuɗin riba, ƙarshen su narkewa. Ta bakin Hausan yara, kuɗin riba ba su iya narkewa ba. An suka sake narkewa, sai ka raina kanka, sai ka raina kanka. Ila killi bal huwa mahaqul lil mali. Riba tana share dukiya ne, hatta ko ƙasa ta ci bashin nan na bashi na mala ta shiga bala'i. Ƙasar kanta masu cewa bashi da wannan bankin, babban bankin duniya nan da suka ci, malam sun ci tsiya, sun ci tsiya. Su suka san makala-makalan da suke ci a inda suke ci. Tana shafe albarka bi shahadatil alim al khabir. Sha Allah ce yamhaqullahu riba. Suratul Baqara. Wa yurbi sadaqatikum. Wa idza kanat tilka shahadatul Qur'an, in wannan shine shaidan Alqur'ani, fa shahadatul waqi'i, shaidan asarari, kadhalika burhanun ala hadha al mahq. Shine da za ku bar mu ba mu tsallake wannan mawdu'i, ai na riga na gama bayanin sa. Abin da aka gani ga waɗanda suka ciyo, manyan mutane za su je su ciyo riba. Kai ɗan ƙaramin alake riban noman nan, ba cin bashin noman nan, wani dole ya ɓangare. Mutum nawa suka ci bashin su, suka ciyo bashin suka mai da kuɗin. Na son a cikin akwai wanda ya ciwo, sai ka ɗaga hannu ka ce ka ci riba. Akwai wani ya ciyo riban ne sai suka ɓoɓɓoye. Na ce musu kasuwanci, suka ce a ba komai. Malam kai baka san kasuwanci baka gane ba. Na ce to alba da sa'a. Can suka gama sai suka kwanci ke suka yi shiru. To a cikin su akwai wani ɗan sanda. To kasan ɗan sanda da ta ciwo shi ya ce malam, malam, wallahi malam ko biyu da samu. Ya ce maza ka sayar ka biya su. Ai kaza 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 kaza, kilo ina fara ina zage zage, ka gaya mana mun iji. Shi kasan su ba ɓoyewa. Da duk abin da coshi coshi bai zo ya tona min ga yadda suka yi ce oh. Yanzu ka yi shiru ba da yan yi shiru an min shiru ce gashi nan. Ko buhu nawa ne ya samu gaba da ko rabin abin da ikashin ya ciwo bashin bai samu ba. Kuma yanzu ga yan ɗan albashinsa ne. Za ka biya sannu sannu, kaga za ka samu feshi, za ka samu waye, za ka samu wane ne, za ka samu wane ne. Ƙarshen da ka ce koma kai zaman ka ce to ai gaba ɗaya a je a feshe min gona, kana zaune a gida su wawashe, ka je a je a girbe min. In ka je ka fesa ce ai yanzu Alhaji ba abun da ya rage sai dai ka sai buhuna.
Yanzu buhuna da arha ka saya ka ajiye. Sai ma sai buhuna, Allah ya kai mu kakar. Za ka ga buhuna. Buhunan da ba sa iya koda yashi. Buhu ba ɗaukan yashi da shi, ballantar ka ce ka samu kayan ɗiban yashi. Saboda haka nan Qur'ani ya shaida fa shahadatul waqi kadhalika burhanu ala hadal baqi. Wa kam yatahaddathu an-nasu, nawa mutane ke ba da labari an afradi, ɗaiɗaiku mutane tahawwala baina ashiyatin wa duhaha, daga safe zuwa yamma sun koma ainihin sun canza min da'inina ila madinina, daga wanda aka ba bashi suka koma waɗanda ake bi bashi. Attajirai a gariya sun koma fukara. Wa hatta law lam yahsul lahum shay, ko da ba su da komai a ce a lahira, min zalika fi duniya, duniya ta isa, fa yakfihim khizyat, kunyata ta ishe shi. Kana rage mutane hanya yanzu an waye gari ka ake rage hanya. Wa aran wa nadamatan wa khusrana annahum la yaqumuna fi quburihim gobe kiyama. Mai cin riba gobe kiyama bai iya miƙewa tsaye, saboda cikinsa zai zama kaman tanki, kaman tanki. To ka gami inda zaka je da tanki. Can aka ce kaman kago. To ka ɗauka ko da irin tankin can na ruwa, cikin kai kai ne girman tankin na ina zaka kai shi? Sai dai ka hau kai. Amma cikin ya cika da macizai na ribar. Ka mi mutum ya miƙe kawai dai tunture, ya sake miƙe ya tunture. Ka gwada ɗaukan ko da bambun nan ya cika da ruwa ka ɗaga shi, kaga zai dabu. Balle ka girman tanki. Komai nan mutum zai zauna. Ƙarshe a tarkata a zuwa wuta. Illa kama ya qumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Sai face yadda mai farfadiya yake miƙewa. Babu taubati maftuhun lil murabi. Ƙofar tuba buɗe take ga masu cin riba. Walakin al-khulud min an-nari jazaa'ul 'anidina. Dawama a wuta shine sakamako masu taurin kai. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Wa man ada, wanda ko ya doge ya ce ba ruwan shi, fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Ala fakhallisu anfusakum, ku fidda kawunanku daga wannan riba. Min la'anati, daga wannan la'anta ya man turabuna. Wa qu anfusakum al-khuluda, ku kare kanku daga dawwama fin nari. Ya man tajma'una ma la ta'kulun, masu tara dukiyar da ba za ku iya cinyewa ba. Wala tajanu ala anfusikum, kakku jawo kanku, wa ala auladikum. Tunda duk mutumin da ke loma ɗaya ta haram, Allah bai karɓar masa sallah kwana 40. Duk abin da za ka yi kafin ka yi maganar bautan Allah, ka fara sanin me kake ci. An ce wa annaba su ci halal, an ce mu'mina su ci halal, to ga ina kake? A wannan hadisin annabi sai kawo labarin wani mutum ya yi dogon tafiya, Allah haji ya kullu, ya yi muzu muzu, ya yi futu futu, yana ya rab. Annabi sai fa anna yustajabu lahu. A sharhin wannan hadisi ne Ibn Rajab al-Hanbali yake cewa ainihin wanda ya ce loma ɗaya ta haram, to sai ya kun 40 ba a karɓan sallarsa, kuma dole ci gaba da yi sallah kayi, kuma dole ne abu. Sannan wai kar ka ɗauka riban nan fa, wai ko ka sani ka ci ko baka sani ba, ai ganganci ne. Bai halatta ka ci kayan mutum baka sani da yake samu kuɗinsa ba. Ido ba mudu ba ya san kima. Wannan nan ka san albashinsa, kaga yadda ke wadaƙa da kuɗi. Wannan nan ka san jarinsa, inda yake makala makala, kaga yana wadaƙa da kuɗi. Ai ko baka cin kayan shi, ko baka ce masa komai ba. Shubuha in kana shakkan inda sana'ar mutum yake, baka cin kayan shi. In ya kawo masa kaji. Wani ya ce a bashi so na kaza ne fa, ya ce eh, ce ɗauki. Ba shi kenan ba. Saboda haka nan wannan dole ka hatara amana. Ka dubi fa Abubakar ne ba ici abinci da aka ce ga inda abinci bai haka da ya sai da ne makogoronsa, sai da amai da duk abin da ke cikinsa. Kai je zauna masa ya zama wani abu.
So da kana dole mutane ba wai kamar yadda mutane suka ɗauka dukiyar da ta shigo aljihunka ba haram ne ba, wacce ta waje da aljihunka ita ce haram, hatta aljihun naka. Lamari kuma ku sani mutuwa za mu yi, an mutu za a yi hisabi, za a tashi. Matsalan in an tashi za a yi hisabi, in ku an yi hisabi za a kwanciki. Kuma da yadda za a yi mutum ba zai je lahira ne ba sai ya nemi hanya. To kuma yadda za ka sai ka je lahira nan. To ka ko ka shirya mata. Ma'azirta inda rabbina. Nan gado? A gado kam ai wannan gado ne yanzu dukiya ta koma hannun Allah. Yanzu yanzu nan kana yawo gidajen ka naka ne, motocin ka naka ne, kamfanonin ka naka ne, meye naka ne. Kana kwantawa kana mutuwa shikenan dukiya ta fita ranka. Allah ya karɓe kayan shi. Shi ne ya ɗauka ya baka, ya raba. Uwana da 1/6, uwana da 1/6, matanka na da 1/8, ‘ya'yanka su raba sauran lizzakar misali hazzul unsayayn. Kai kuma kana can ko a wuta ko a aljanna. Yau da kanan mutum ya mutu ya karaba gado, za ka ce to gadon wannan sai dai in tun asali shi da ma ba musulmi ne ba, to shi kenan babu gado tsakanin musulmi. Maimakon ka yi fatan ma o mahaifinka ya mutu da wannan haka shi gado, me isa kai ba ka son mahaifinka ba za ka yi ƙoƙari daina cin wannan riban ba? Annabi Ibrahim ba haka ya dinga lallashin babansa ba. Baba kaffa ka shiga kaza, baba kaffa ka shiga kaza, baba kada hatsari fa kaza ya same ka. To ba za ka zauna banza kana kallon babanka na tara ma kuɗi na ce riba, kai kuma ka yi shiru bari ya mutu. In ya mutu nan za ka nuna ainihin addini, a yanzu za ka gwada masa addini. Baba duk abun da kake tarawa mu kake tarawa, ka nemi aljanna da dukiyarka. Kuma kuɗin nan ƴaƴan, in ƴaƴan albarka ne, ba ku barin baban ku ita zarta. Duk abin da yake nema za ku taso ku kawo masa, amma kuna kawo masa ba yadda zai ce zai ci gaba da ci riba. Ba zai ba, kuma duk abin da ke ci riba na ƙarshe ta akan ku ne, zai ajiye muku kaza. Za ga ku ba ku da imani, ba ku da tausayi. Za ku taya dattijo yadda zai samu aljanna, sai dai ku halaka shi ku hau kai ku ci. Ai ƴaƴan taka ba ta yi ba. Duk ɗan da yake ɗa ne zai san duk yadda za a yi baban sai samu aljanna. Na ba lokaci yayi, ka rabu da waɗannan abubuwan ɗin nan. Mu ne kake tarawa, to ai ban da abun da zan ci. Ku kawo masa. Ku kawo masa, to baba ka yi haƙuri. Amma duk wata ko duk rana kai ni zan haƙuran kwana da yunwa kawai. In ka haifi ɗa ne za ka iya kwana da yunwa ka kai wa baban kawo. In ko ɗan banza ne shine zai haka. Ce abunsa ya manta da baban shi. To haka. Na tara a gurguje, wannan ya zama mun yi guda nawa kenan a yau? Shida, bakwai, takwas. Da za mu yi bita a batta. Na tara, ibadallah, wa thammata khisalun, akwai wani halin kuma da ballu ina ashabuha, an tsine masu wannan halin su ta jama'u ta tattaro man sabba walidai, mutumin da ya zagi iyayensa. Su sabai suna mamaki, ya za a mutu zagi ubansa, ya za a zagi mamansa? Sai Allah sarki, ba su zo wannan zamanin ba. Amma lokacin sai annabi ya ce mutum ya zagi baban wani, shi ma ya zagi babansa, ya haɗa da uwarsa ya zaga. Irin abun da samarin Hausa kan yi, kai kaza kazanka, kai ma kaza kazanka, ku zagi iyayenku. To ba yanzu zagin kalma da kalma. Wani zai iya ce masa ran da muna zaune wuri da safe wani ba da labari wai a anguwansu shi ya san gidan. Aka ji ana haya haya, ai dai ko ya tadda wasu samari na jan wani tsoho za su jefar da shi waje. Yana suna ce masa fita mana daga gida, ka tafi gidan ubanka. Wannan tsoho ya aka ya ce ubansu ne. To ba ubanku ne ba shi gina wannan gidan? Shi a wannan ya gina mana ne, shi ma ya tafi gidan da ubansa ya gina masa. Kaman almara doke doke ake anguwa ta saro a kai. Tsohon zai fita ya bar gidan.
Ya bar wa 'ya'yan. Ko za ka yi shiru sai ran da ka ji naka sun maka haka. Muskilan nan ba wata kabila ce nesa ba, ba wai labarin mata ta kashe mijinta saboda gado, wane ne ya kashe uwansa saboda gado, wanda ba kashewa za su ba, tsohon suka tosa ƙayyarsa sai fita daga gidan. Gidansu ne. Na san kuna da labarin yaro da za su haɗu su ce, baba yau akwai mitin. To menene mitin ɗin? Ce eh, kuɗin gidan nan ana cuta, a raba su. Kowa ba shi da shi. Ba za ku je ba ku taɓa ji ba. Kun ma gani ko ba gani wannan jin kai ka gani kaji. To abun to ka ga cewar wannan wanda izagi mahaifinsa ba da birni da ƙauye a ce ɗa ya ɗauko makami, uba ya ɗauko makami, wanda bai ƙirguwa. Muna karatu a layar na wani yaro ya ce an yi haka a unguwarmu, na ce to tsaya nan. Kakka ci gaba da faɗi. Ka ce an yi haka ka gani ya fi kakkace a unguwanku. Kila ɗan unguwan naku ina nan a nan. Ba zai sa ta wazarta shi ba. Kila tunani ya zo masa yanzu ma yayi nadama ba zai ƙara ba. Amma sai ya ɗauko sanda, wannan ya ɗauko sanda, ana riƙe ɗan, ana riƙe uban. Ku banni in ba shi kashi, ɗan yana ce hauro in ka isa. Wannan magana wani ma tashi zai je ike wajen hukuma, babanmu yana cutar da mu gaskiya, mu a raba kuɗin. A raba kuɗin ce a raba kuɗin sai dai a kira shi saboda dokar ƙasa. Alhaji a ɗan kyautata in an ciza kuma ya kamata a hora a ɗan ba su ɗan abun da za su yi fati su ma ai. Eh Alhaji, sai dai a duba abun, a duba abun, kai haƙuri. Zamani ne ya juya yanzu. To, yaya? Eh? Ban ji ba?
Wai sai su da gidan.
Ai malam, wata Allah ya sauƙaƙe wata masifa muka shiga ciki a yanzu, idan ka kai wata matsayi ka je za ka sai da gidanka ba za a saya ba. Da wuyan a saya. Yanzu a ce ka kai shekarun dattijin nan, ƙarshen ta zai sayar da gidansa in ba ya yi wayo ba ba zai sayi ba. Sai ce a'a, matansa na zagayewa ce ka a sayar. Suna samun dillalan nan, suka je suka samu union dillalan, babanmu ya shiga matsala. Zai zo a sai da gidansa. To gidan kenan yake da shi. Dillalan nan suna da union daga nan har ƙasar waje. Suna da union daga nan har Abuja ne helkwatan ƙasar nan ko. To duk jihohi na suna da union. Duk wanda zai sayi gida an riga ce gida kaza mai kaza ka a saya. Munan gidan masallaci ne muka sa wando kafan wando ɗaya da wasu dillalai suka ce to magani ya sayi gidan. Duk aka haɗa inda aka je sai su ce oh ba kuma wani zai ce ba sayarwa za su yi ba, ba za su sayar da gidan ba, ba na sayarwa ne. Wannan gidan ba kowa a ciki, ce ba na sayarwa ne ba. Ce to muka yi shiru, suka yi shiru sai da muka shekara. To a ƙarshen shekaran sai ɗan masallaci ya zo ce yana so zai sai gidan. Sai ce to zauna mai ciniki. Aka yi ciniki ya ba mu kuɗin mu. Amma dillalan cewa suka ce ba za a saya ba, duk wanda ya taɓa gidan sai ce ba na sayarwa ne ba, ba za a saya ba. A yanzu sai dai hankali. Sau da kana me yake da suna la'ana walidai aw zabaha li ghairi Allah, ko yanka don wani Allah. Aka je aka yi karance karance, aka yi shauke shauke, aka yi yanka. Aw ghayyara tukhum al-ardi, ko ya canza iyakar ƙasa. Irin mai bikom ake ce masa na kan iyaka, ya cire bikom ɗin wannan ya shigar da shi a nan, ya cire na wancan ya shigar da shi a nan, ko wannan ya cire nashi, wannan ya cire nashi, su halicci fili a tsakiya su sayar da shi a haka. Allah tsine wa'inda suka yi haka. Barin fa kila ana yabun nan sai su kunci na nan, su kunci na nan, har a flot akan yi cin hanci, akan yi menene ta dafifi, sai a tada flot a tsakiya. Ce wata kwata ce ta saura, wani kaza ne, wani kaza ne, su sayar da shi. Sauran kuna ji kuna kallo filin ku ne, dole ku haƙura. In ku ba haka ba kai ta tsugune tashi da su.
Kai shekaru kuna shari'a. To wanda ya canza wannan beacon ɗin, sawa'un na kan titi ne mutum ya shiga ciki, a'a na menene abin nan, koko alama ce ta daga gari kaza zuwa gari kaza, kilomita kaza, irin wannan wurin mutum ya cire. Ko nan gaba gada ce a sa wani alaman gada mutum ya karya shi, ko nan gaba akwai shanu an sa alaman shanu mai direba ka tafi a hankali mutum ya cire shi, ko mai wannan dai alama daga cikin alamomi. Iyakan gona ko iyakan rumfa ko iyakan menene, Allah ya tsine wa duk wanda ya canza wannan iyakan. Garin game da waɗannan ne da sauransu annabi ke ce mal'unun man sabba walidayhi, shine wancan. Mal'unun man sabba ummuhu, mal'unun man dhabaha li ghayrillah, mal'unun man ghayyara tuhumal ardi, shine wancan. Mal'unun man kamhal a'ama, inanne ne wanda ya ɓadda makaho. Makaho na tafiya zaka samu ga sai maka iyaka damanka, shikenan ina sa hannunsa a na hera biye su tsere su fashe da dariya. Sun yi hanyar da ya faɗa ko ainihin gidan su wanda ke mutum killa shi wata uwa duniya, duk wanda ya haka Allah tsine masa. Mal'unun man waqa ala bahima, wanda ya tara da dabba tsinuwa ta tabbata a kansa. Hakanan wanda ya aiki irin aikin mutanen Lutu dan luwaɗi. Ala fahadharu hadhihi al-khilal, ko ne saci wa'annan munanan halaye ainihin wa tarfa'u bi anfusikum an muqarafatiha, ko raba kanku daga aikata su. Wannan kenan. Sai na 10 a gurguje, tarwi'ul muslim, firgita musulmi. Ko a halin an ce wata khawifihi me bi ghairi haqqin shar'iyyin, ka zo ka samu mutane tsoro, ko ka samu mutum da ka sa masa tsoro ka firgita shi yi ta guje-guje. Kaga irin zamanin wani na iya ce maka za mu zo mu kama ka, kai ne wane wane, sai koyi nan ba kai ne wane wane, ko kana ina yanzu, ai muna kallon ka. Daga nan ka ga mutum in ba wanda bai ruɗe ya rasa inda zai sa kansa, subhanallah ne sun bugo min waya, subhanallah, nan ko ba ɗaya shi wancan yana nan yana ta dariya yana kallon ka. Wanda duk yi haka Allah tsine masa. Ka firgita mutum, wato sai a faɗi magana a da ka rasa ma menene ma'ananta, a kwana tashi sai ga ma'anan ta fito fili. Kaga firgita shi ba bi hake da sai dai a ce ai ka nuna mutum da ka sa kwari da baka ka ɗana kwari ta cin harbe ka, to kaga hankali zai tashi. Kada ya so tale ko bindigar toka ka ɗaga ka nuna mutum, ka san Allah, kaga dole cikin sai tsore ka yi haƙuri. Ko wannan balle wannan ta zamani, kuskure kaɗan kila ma ka ɗauka ba harsashi a ciki, shaiɗan ya sa ka manta ba harsashi, ka auna shi, bari kawai in gwada bindiga ta yau, shi kenan ko ta tabbata ta fita tin, ka ragargaza masa kai, ka dawo me za ka ce? Ba ce wallahi da wasa nake, ni wallahi ban san ba harsashi ba, a iya sani na ka yi kuka kukan banza kake, tun farko ka saba Allah. A musulunci irin da masallaci da mene da ko wuka ba ka shiga da ita, ko wuka ba zai yi ba haka kawai ba a rikicin komai ka zo a zo da bindigogi a ana nuna ku. Me muka yi? Mu bautan Allah muka zo yi. Hankalin mu yanzu kana iya ka je Saudiya ka dawo, ban sani ba yanzu, ni dai wanda na je har na je na dawo ban ga bindiga ba. Har yanzu haka ne ko? To ni dai a lokacin da na je har na je na dawo ban ga bindiga ba. Na je Madina, na je Makka, na je Arfa, na dawo, na yi wani ne, na yi menene, na yi ɓangare ba. Mallan sana ce kuna ibada ana kewaye da ku da makamai. Ce mu da muke bautan Allah, mu fa Allahu Akbar. La ila ko da idin mu zaka gani ba magana tashi hankali, babu gana knockout. A idin mu sai dai sarkin musulmi in ya ga wata ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Ina yi wa mutane murna, yau an sha ruwa. Gobe na ba da umarni kowa da kowa wuce aikin hajji. Wai aikin hajji. Eh?
Sallar idi. Saboda kana an ga wuro, an ga wata. Sai sake yin kabbara, haba duniya ta ɗauki kabarbari. Ɗan jarida ma yi kabbara. Ko ina anguwa ne sai dai ka jana Allahu akbar, Allahu akbar. Yara sai murna, cikin gidaje sai kabarbari. Wannan shine sunna annabi. Amma mu ba za a ce gobe idi ba ka dinga jin tititi tititi. Mu addini na kwanciyar hankali. Babu hayaniya, sai dai ka ji tasbihi, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Inda duk ka ji ana ka to lafiya lafiya area. Za ka shiga lafiya, za ka fita lafiya. Amma firkita musulmi wasilatu mai ike da suna fi kitabil bir wasilati babun nahyi anil isharati bisila babi ne masa ma an hana nuna mutum da makami. ساق الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو القاسم من أشار إلى أخيه بحديدة duk wanda ya nuna wa ɗan uwansa makami, fa innal mala'ikata tal'anuhu, mala'iku na la'antarsa, na roƙon Allah ka isa shi arhama. Wa in kana akahu li ummihi wa abihi, ko da ɗan uwansa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ya masa haka. Wa kam ya tasahal, sau nawa ai an sha samun aika aika, wasu su sakace bi hadal amri wal amru khatir. Wa kam bada'a bi mazahi, ba'a nawa aka kama da wasa da wasa, thumma yatahawwalu ila karitha, a ƙarshe ya zama bala'i wa tarahi. Falzamu amral Islami, umurnin ku liƙe tsarin musulunci shine tsari. Wala turawwi'u amina, kakku firgita amintacce. Ikhwatal islam, a gurguje, wa iyyakum wattahayula, ko kiyaye yaudara, neman halattar da haram shine tahayuli. Musamman tahayuli gamamme, dukka yaudara wanda za a yi hila a halattar da haram, musulunci ya hana. Ballantana a ce wanda ya saki matarsa uku, wani zo ya aure ta don ya halatta wa wanda aka sa sau, wanda ya sake ta sau uku. Shi na ka ce Allah ya tsinewa wanda ya halatta ta, Allah ya tsinewa wanda aka halatta masa. Mutum ya sake matarsa uku, a ce a to ai yanzu bata halatta ba sai ta aure ne. Shi kenan wani zai bari in taimake shi, bari dai ka halaka shi. Saboda haka nan ana cewa wanda ya auren kashe wuta ake ce masa, wannan ana ce masa ɗan bunsuru, ɗan bunsuru. Inna hadha muhallila, shi wannan mai hallalawa ana ce masa taisul musta'ab. Wa huwa wal muhallilu lahu, da shi wal muhallala lahu, da wanda aka istahallu ma harrama Allah bil hila. To ballantana ta hanyar kasuwanci, ta hanyar menene, wannan ala sabilil misali ne. Na 13, ma'asharan nisa'i, mata. Wahina la tastajibu ihda kunna li awamiri zawjiha. Lokacin da mace ta ƙi karɓan umarnin mijinta, ta shiga ƙarƙashin ana cewa duk wanda zai shiga masallaci kashe wayarsa. In ma tsautsayi ya kawo ka, ɗaurin aure ya kawo ka, to sai dai ka hakura yau. Kaga wanda duk mai waya ma dole shiga ƙarƙashin la'antar Allah. Da wanda duk bari wayarsa ta buga a masallaci, tunda a ƙofar masallaci an ce dan Allah ka kashe. Wannan gate an ce dan Allah ka kashe. Ko juma'a ko ba juma'a ba, nan ba ka shiga mana da waya buɗe. In kuma ka shiga da buɗe, ka ci zarafin addinin musulunci, ka ci zarafin ɗakin Allah. Ka sani kai ne za ka bi Allah, ba Allah ne zai bi ka ba. Baka yana. Kai ne za ka bi Allah, ba Allah ne zai bi ka ba. Ko mutane suke da tsarin su, kai za ka bi su. An ba su za su bi ka ba. Tun da tsautsayi ya zo za ka yi hulɗa da su, to dole ka bi tsarin su. Saboda haka nan mace, mata, ko kiyayi saɓa wa mazajen. Lokacin da duk aka ce ainihin miji in ya fushi akan mace, Allah na la'antar ta.
Ma'anan magana wala tuti'u taqibin bil ma'ruf fayabitu gadabana alaiha, ya kwana yana mai fushi da ita, fa inna la'anata tusibuha. Hadisi ne daga annabi cewar idza da'a ar-rajulu imra'atahu, idan miji ya nemi matarsa ila firashi, ya zuwa shimfiɗarsa, fa abad fa bata gadabana alaiha, la'anat hal mala'ikatu hatta tusbih. Mala'iku za su tsine mata har gari ya waye. Ba za ka so a ce wannan mace ‘yanka bace ba, ba za ka so a ce wannan mata uwarka bace ba, ba za ka so wannan mata a ce yakka bace ba ko ƙanwarka. Matan nan imma mahaifiyarka, wa imma ‘yar uwarka, wa imma ‘yarka, wa imma ɗalibarka. To ka ko ba ka fatan su shiga ƙarƙashin la'antan Allah. A gurguje kusa da na ƙarshe 13, ma'asharar rijali wa iyyakum wa itiya'in nisa'i fi adbarihinna. Annabi ya yi gargaɗi namiji ya tara da mace ta duburarta. Da dama za ka je wani auren an kashe, har kotu aka je da magana haka, cewar ita kawai saboda ya ce ba zai tara da ita ba sai ta duburarta. Muna wuce mutunci ne. Wanda duk itara da matarsa ta dubura, Allah ya tsine masa albarka. Duk wani bawan Allah, waliyin Allah duniya ya tsine masa albarka. Haka tarawa da su a cikin haila, tana haila mutum ya tara da ita. Na ƙarshe, wanda ya cutar da Allah, ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine ainihin na 14. Ba wai ƙirga su su kenan ba, a waɗannan manya-manya ne waɗanda kusan suna kewayawa a tsakaninmu. Sannan kuma nuna mutane hatsarin wanda Allah ya tsinewa, wanda duk Allah ya tsinewa a ƙarshe abin da ya same shi kunnensa zai toshe, bai jin magana. Akwai taurin kai. Na biyu, idonsa zai makance, bai ganin gaskiya. Wannan shine abin da ya same shi. Yi isa ake gudu, ake neman tsari daga la'antar Allah. Allah ka tsare mu. Alhamdulillahi dhil fadli wal ihsan. Yamunnu ala man yasha'u bi hidayatihi lil iman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، 15، والذين يكتمون ما أنزل الله من البينات والهدى. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. عباد الله، ليس هذا حصرا للملعونين في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وإنما هو بيان لشيء منها. وقد عقد ابن القيم رحمه الله في كتابه الداء والدواء أو الجواب الخافي لمن سأل عن الدواء الشافي فصلا في ذنوب تدخل العبد تحت لعنة رسول الله، ومن لعنه الله فزادت عنده على 30 نوعا، منها ما سبقت الإشارة إليه، ومنها من ضار مسلما أو مكر به، ومن آوى محدثا، ومن انتسب إلى غير أبيه، ومن صب الصحابة، ومن فسد امرأة على زوجها، ومن جعل سبيل الكافرين أهدى من سبيل المؤمنين، إلى غير ذلك. ومن شاء المزيد فليرجع إليه. أيها المسلم والمسلمة، ادرأوا عن أنفسكم وأهليكم وأولادكم أسباب لعن الله أو لعن رسوله صلى الله عليه وسلم. إننا نأنف من اللعن في لغة التخاطب بيننا، فكيف نرضى باللعن من خالقنا أو نبينا؟
وإذا تطاول علينا لائن بغير حق دافعنا وانتصرنا لأنفسنا. اللهم إنا نعوذ بك من تحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك العفو والعفاف في الدنيا، في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا.